Kaga laifinka, wanda ya kashe daman a ka'idan Alƙur'ani a kashe shi, amma ba mutum ne zai kashe shi ba, shugaba ne, kotu za su yanke hukunci. Mu al'umman manzon Allah za a yanke hukunci, a rubuta an ba da izini a kashe, amma ba mutum ne zai zo ya kama wani kawai ya kashe shi ba. A'a, in wani ya kashe wani sai a kai kotu, kotu ita za ta yanke hukunci. Kar ka ɗauki doka a hannunka, wannan laifi ne a addinin musulunci, laifi ne a addinin musulunci. Saboda haka laifi na biyu, ka ƙi ba da zakka. Zakka yana haɗe da sallah, wai ƙami salati, in ka tsaye da sallah, wai ta'uz zakati. Kaga haka ayoyin suke zuwa ma ko a Alƙur'ani. To kai ka raba, kaga laifinka wannan ya kai a maka haddi. Laifinka na uku, ka yadda da cewa Shuja ita annabiya ne, banda Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam babu annabiya na mace kaf tun da aka fara tarihin duniya. Annabawa duka maza ne, kuma mazan ma 'yan birni, ba a aiko annabawa mata. Amma kai ka ce ka ta Ƙur'ani, ka ce ita Shuja annabiya ce, kuma ka yadda da manzancinta, wai ita annabiya ne. Kaga laifi huɗu laifi da kai, kuma laifinka. Don haka yanzu hukunci, matanka ta ce ita bata yarda da wannan kin ba da zakka da kai nan laifi ne, bata yarda ba. In ka san ba za ka ba da zakka ba, ita tana matsayinta na musulma za ta ba da zakka, don haka ka sake ta. Ka ce ba za ka sake ta ba, ka sa ta house arrest, ka tsare ta a cikin gida, ka ce ba za ta fita ba, kuma ba za ka sake ta ba, kuma dole ta zauna da kai, ta zauna da kai. Kaga laifinka, kaga laifuffukanka. To wannan laifuffukan da ka yi ka cancanci a maka haddi, don haka zan maka haddi. A ƙa'ida zan fille kanka, ni shugaba ne. Saboda haka sai shi Abu da ya ce a'a, ba za a yi haka ba, karka kashe shi, karka kashe shi, ba zai yi haka ba, karka kashe shi. Sai kawai Khalid bin Walid sai fille kan shi Malik bin Nuwaira. Da ya fille kansa, bayan ya fille kansa, to bayan ya mutu shine sai Khalid bin Walid, matan Nuwair ɗin ta yi istibra'i Malik bin Nuwair. An ce kyakkyawa ne, ana kiranta Laila, an ce a Laraba ba wanda ya kai ta kyau. Shine da ta yi istibra'i shine ya aure ta. To shi wannan nan zan yi birki da wannan tarihin. To aurenta da ya yi nan da kuma kashe Malik bin Nuwair ɗin, to shine Abu da sai ya taso Al'ansari, sai ya zagaya, kuma yana cikin sojojin, yana ƙarƙashin Khalid bin Walid ne. Sai ya zagaya ya zo ya hau ya tattaki ya zo ya gaya masa Sayyidina Abubakar. Ya Sayyidina Abubakar, ka tura Khalid bin Walid, gashi ya je ya kashe Malik bin Nuwair, ya kashe shi kuma ya aure matarsa, ai mutane sai su yi magana, don haka.